Na shiga damuwa saboda yawaitar mutuwar aure. Gare ku na zo ma'aurata, yau an samu mafita.
Na shiga damuwa saboda yawaitar mutuwar aure. Mu zama haɗa kai ma'aurata, rabuwa ciki babu mafita. Mutuwar aure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rayuwar aure ta ɓaci, ma'aurata sun sauya suna. Bajin kai babu tausayi, ya za a zama rama ga juna? Abin ƙauna annabi ya gama saita mana rayuwa. Mun sauya da hannun mu, gashi abin ya samu dimuwa. Laifin na ma'auratanmu ne ko ku iyaye masu garkuwa? An yi aure na ƙauna tamkar alashe juna, kwana biyu sai su nuna ba sa ra'ayi ga juna. Rabuwar kenan silar rashin haƙuri, abuwa ga juna shine sanadin mutuwar auren, haka na ta faruwa.
Wasu auren dole ne an yi musu ba su so, wasu ba a bincike za a ba su abun kwai na kaso. Iyaye kusan ya lura akan 'ya'yan kuwa sun kaso. Hankali ya yi garkuwa gunda shan aure kar ai daka iyaye.
Aure sunnar annabi, dangi na mu riƙe shi sosai, mu riƙe juna cikin amana, mu zama ta makarkiya sai. Iyaye na da laifi, ma'auratan madana su sosai. Rashin niyya, kawaye, talauci sun daɗa buɗe rassai. Auren tilas ga 'ya'ya yana sanadin mutuwa ta aure. Auren kwaɗayi shi ma yana sanadin mutuwa ta aure. Raini ga mijin aure yana sanadin mutuwa ta aure. Da rashin haƙuri da juna yana sanadin mutuwa ta aure. Rashin lafazi na harshe yana sanadin mutuwa ta aure. Nuna fifiko ga mata yana sanadin mutuwa ta aure. Mafita ɗaya ce, mu koma tsarin addini ga aure. Daga kan nema har mi auren, kar da mu zo da sarrai.
Da rashin haƙuri ai zaman aure bai yiwuwa. Misali rayuwa ai bai shiwa in ba ruwa. Zaman aure a jure, a nan ne za a ga ƙaruwa. Haka Allah ya nufa nan miji da mace su rayuwa iyaye.